Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Akwai wasu abubuwa da suke faruwa musamman a kafafen sadarwa na zamani wanda muka ya kamata mu ja hankalin al'umma, musamman matasa, ganin yadda wasu suke amfani da wannan kafafen sadarwa sai su ɗauko hoto ko bidiyo, sai su sa muryarsu suna waɗansu maganganu wanda waɗansu zagi ne, wasu cin mutunci ne, wasu suna yaɗa wasu kalamai da za su iya kawowa tunziri ko tashin hankali ko rigima ko kuma haɗa faɗa tsakanin al'umma, wanda ya ga hakan ya dace a ce mun sanar da mutane, mun ilmantar da su, domin yanzu fa akwai Cyber Crime Act, akwai dokoki tsaurara akan waɗanda suke aikata laifi da irin waɗannan kafafe wato na sadarwa na zamani. Ga wannan da kansa ya ce a nemo ni saboda abin da ya yi ya ba da haƙuri, wanda kuma za ku ji daga wato bakinsa, wanda kuma hakan ya zama izina ga al'umma domin a kiyaye irin waɗannan abubuwa ɗin. A me sunanka?
Abubakar.
A da ƙarfi mana.
Abubakar Bashir Ahmad.
Shekarunka nawa?
33.
Wane ne wannan a kusa da ni?
Dan uwana ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
Ya kuke da shi?
Shi nake bi.
To, ka amince na tambaye ka?
Eh, na amince.
To, bayanin da za ka yi min shine, me kai 'yan sanda suka kamo ka aka kawo ka hedikwatar 'yan sanda Bompai?
Na yi wani audio ne wanda na ɗora wani bidiyo wanda nake ambatar wani tallafi na ragon sallah da aka ba wasu mutane a nan jihar Kano. To, an rarraba kuɗi, sai na saka Malam Abba Ƙoƙi a ciki, wanda baya daga cikin wanda aka bayar wannan kuɗi naira miliyan 5, kuma baya cikin wannan bidiyon. Don haka ina neman afuwarsa da ɗalibansa da 'yan uwansa da abokan arziki da al'ummar jihar Kano. Insha Allahu wannan ba za a sake ba. Sannan ina bawa 'yan uwana matasa masu harkar social media su guji editing da yaɗa hotuna da bidiyo wanda ba su dace ba. Ya kamata kafin su yi, su yi tunani su ga zai cutar da su ko zai illatar da su ko kuma zai haifar da ɗa mai ido ko ba zai haifar ba.
Kai jama'a, kai ɗan jarida ne? Da na ji ka koro min jawabi ma tun kafin na yi tambaya. Ko kana kallon irin wannan bidiyon an yi ne?
Ina dai kallon sa sosai saboda ina bin pejin duk inda an yi.
To amma kai kana bi ba za ka kiyaye ba? Yanzu tsaya, ba mu labari me ka faɗa a cikin audio ɗin.
Na faɗa cewa an ba Malam Abba Ƙoƙi naira miliyan 5, wanda kuma ba haka ba ne ba. Ƙazafi ne masa na saka wannan sunan nasa a ciki, amma ba shi ne a wannan gurin ba.
Bidiyon, ka ga bidiyon kai?
Na ga bidiyon.
Yana ciki?
A baya ciki, baya ciki gaba ɗaya.
Yauwa, kada yin bayani, nawa ka ce an ba wa malam?
Naira miliyan 5, kuma baya daga cikin wannan bidiyon, kuma babu wakilinsa a wannan bidiyon.
To kai me yasa kai haka? Maganar gaskiya yanzu zaka faɗa
Haka kawai na yi shi, kuma ina yin wannan nadama.
To me yasa baka faɗi kowa 'yan gidanku ko 'yan uwanka ko wani malaman unguwarku, me yasa ka shi ka faɗe shi?
Kawai dai na tsautsayi ne.
A unguwarku yake?
A'a.
To me yasa? A ya kamata ka gaya mana ako? Ka ga bai kamata a ciki ne ko wani abu? Ha?
A'a, na ta da shi ne shugaba, kuma sai na ji an ce shi ya jima ma da barin.
Ok, ka ɗan yi bincike kenan.
A'a, ai da na ta shi ne.
To ya ka ji yanzu wannan abin da kai?
A'a, ban ji daɗi ba, kuma na yi nadama sosai sosai, kuma ina ba matasa shawara su guji harkar nan sosai.
To alhamdulillahi, yanzu wannan magana da ya faɗa haka dai kowane ɓangare 'yan uwansa sun zo, 'yan ɓangaren malam su ma sun zo, malam ya zo, an zauna ana tattaunawa don ganin cewa wato an magance abin. Al'umma a ƙara kula, a ƙara kiyayewa. Kada fa amfani da kafafen sadarwa na zamani ya kai mutum ya baro shi, musamman kai amfani da shi ta hanyar da bata dace ba, ta irin waɗannan abubuwan haka kawai ka je ka yi abin da zaka ci zarafin wani, ka ci mutuncin wani, ka ɓata sunan wani. Wannan ka duba fa, wai malami, malami zai wa haka ko shugabanni. To gaskiya a kula sosai, a kiyaye. Muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci. Sannan kuma duk inda aka wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba, a yi ƙoƙari wato a sanar a ofishin 'yan sanda da ke kusa, ko kuma kai tsaye za a iya kiran lambar 'yan sanda na jihar Kano a lambobin waya kamar haka domin shigar da bayanai ko kuma wani abu da aka da ake buƙatar ɗauki na gaggawa. Akwai 08032419754. Akwai 08123821575, sai 09029292926. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da Fada da Cikawa, ya ce mu ƙare muku godiya 100%, ba dare ba rana.
Al'ummar jihar Kano, kun kasance kuna addu'o'i, sannan kuma kuna ba mu gudunmawar da yake kamata, wanda a cikin ikon Allah shi yake taimaka mana na ganin cewa ana samun zaman lafiya a wannan jiha ta Kano mai albarka. Jama'a, assalamu alaikum.